Sojojin Najeriya sun kashe 'yan bindiga shida da ƙwato makamai a Kaduna. Zimbabwe ta ayyana dokar ta ɓaci kan cutar kwalara. Ɗan PDP ɗaya tilo a Majalisar Dokokin Jihar Yobe ya koma APC. Isra'ila ta amince a shigar da man fetur zuwa Gaza. To a fagen wasanni kuma za ku ji cewar Uruguay ta lallasa Argentina da ci 2-0 a wasan neman zuwa gasar cin kofin duniya. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta kashe 'yan bindiga shida da suka addabi mazauna ƙaramar hukumar Birnin Gwari a jihar Kaduna. Wata sanarwa da muƙaddashin daraktan yaɗa labarai na rundunar sojin Najeriya, Kanar Musa Yahaya, ya fitar, ta ce sun kai samamen ne a ranar Alhamis bayan samun bayanan sirri kan maɓoyar 'yan bindigar a garuruwan Sabon Birni da Dogon Dawa da Saulawa da Maidaro da Inge da Allah da kuma Kidenda da kuma da duka da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwari. Ya ce dakarun sun yi ba ta kashi da 'yan bindigar da fafatawa ta lokaci, inda suka samu nasarar kashe shida daga cikinsu. A cewar mai magana da yawun sojojin, ya ce sun kuma ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda biyu da albarusai 14 da rigunan kaki na 'yan bindigan guda 40 da kuma babura tara. Ƙasar Zimbabwe ta ayyana dokar ta ɓaci bayan ɓarkewar cutar kwalara a Harare, babban birnin ƙasar. Ɓarkewar cutar ta janyo mutuwar gwamman mutane da kuma 7,000 waɗanda ake tunanin sun kamu da cutar. Hukumomin birnin sun ce ɓarkewar cutar, wadda kuma ke yaɗuwa cikin birnin, ta tuno musu da irin mummunar cutar da ta ɓarke a shekarar 2008, inda dubban mutane suka mutu. Kafofin yaɗa labarai a birnin sun ruwaito magajin birnin Ian Makone na cewa sun ayyana dokar ta ɓaci ne saboda ɓarkewar kwalara. A yanzu hukumomi na yin kira domin a taimaka wajen daƙile yaɗuwar cutar da samar da tsaftataccen ruwa, inda suka ce agajin da ake bayarwa ya yi kaɗan. A yanzu hukumomin lafiya na can suna ta ƙoƙarin ganin sun daƙile yaɗuwar cutar domin rage yawan mutanen da ake kwantarwa asibiti bayan ɓarkewar cutar, a cewar hukumomin bayar da agaji ta IFRC. Biranen Zimbabwe dai sun yi ta fuskantar matsalar isassun likitoci da za su taimaka wajen shawo kan masu kamuwa da cutar da kuma rashin magunguna. Ƙasar ta yi ta fama wajen yaƙi da ɓarkewar kwalara a baya-bayan nan, a daidai lokacin da ake fuskantar ƙarancin tsaftataccen ruwa. To a nan kuma gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya karɓi baƙuncin Lawan Musa Majakura, ɗan jam'iyyar PDP ɗaya tilo a majalisar dokokin jihar, wanda ya canza sheƙa zuwa jam'iyyar APC mai mulkin jihar. Gwamnan ya bayyana Majakura a matsayin matashi kuma haziƙin ɗan siyasa mai kima a idon jama'arsa. Tun da farko a jawabinsa, Honorable Lawan Musa Majakura ya ce ya gamsu da canza sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa APC saboda irin namijin ƙoƙarin da gwamnatin Buni take yi na samar da ababen more rayuwa ga al'ummar mazaɓarsa. Rahotanni daga Isra'ila na cewa gwamnatin ƙasar ta amince da a shigar da tankar mai biyu zuwa Gaza Sakamakon yadda rashin man ya dakatar da shigar da kayan agaji da kuma katse hanyoyin sadarwar yankin. Wani jami'in gwamnatin da ya buƙaci a ɓoye sunan shi ya ce amincewar shigar da man fetur ɗin wani ɓangare ne na cika buƙatun Majalisar Ɗinkin Duniya. Jami'in na Isra'ila ya kuma ce matakin na zuwa ne bayan da Amurka ta buƙaci Isra'ila ta yi hakan. Wani likita a Gaza, Dr. Hassan Abu Sitta, ya ce tankokin yaƙin Isra'ila sun yi wa asibitin Al-Shifa ƙawanya, kuma a lokacin ne suka fahimci cewa ba su da magunguna da duk sauran kayan aiki da ake buƙata, lamarin da ya tilasta su dakatar da aiki. Ya ce a safiyar jiya ne suka fahimci cewa allurai da magungunan kashe zafi sun ƙare, dalilin haka ne ya sa suka dakatar da duk wani ayyukan tiyata ala tilas. To a fagen wasanni kuma, ƙasar Uruguay ta kawo ƙarshen wasanni 14 da zakarun gasar cin kofin duniya Argentina suka buga a jere ba tare da an doke su ba, inda suka tashi da ci 2-0 a ranar Alhamis. Argentina, wadda ta lashe kofin duniya a bara, ba ta yi rashin nasara ba tun bayan da Saudiyya ta lallasa ta da ci 2-1 a wasan farko da suka buga a gasar cin kofin duniya a bara a ƙasar Qatar. Uruguay ce ta fara cin ƙwallo ta hannun ɗan wasan bayanta Ronald Araujo a minti na 41 da fara wasan. Sannan ɗan wasan gaba na Liverpool Darwin Nunez ya samu nasarar cin ƙwallo a mintuna 87, inda suka yi nasara a ƙarshen wasan da aka buga a filin wasa na Bombonera da ke Buenos Aires. Wannan ne karo na farko da Lionel Messi da Argentina suka sha kashi a neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya ta 2026. Kana rashin nasarar ta faro tun bayan doke su da Saudiyya ta yi da ci 2-1 a wasan farko na gasar cin kofin duniya ta 2022 da ta gabata a ƙasar Qatar. To duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya yi hidimar tace muku labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni da na shirya na karanto Ashir Lol na goma ruwan ɓaure da ke cewa da ku mu kwana lafiya kuma mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Ma'asalam.